To barkanmu da dawowa. Har yanzu dai mutane na kokawa dangane da tsadar kayan masarufi da ya addabi al'umma a Najeriya. A 'yan kwanakin nan ne dai aka samu hauhawar farashin kayan abinci da sauran kayayyakin amfanin yau da kullum a faɗin ƙasar. Ana tsaka da haka ne kuma gwamnatin Najeriya ta ƙara farashin man fetur, wanda ya sa a yanzu 'yan kasuwa ke siyar da litar mai kan kuɗi sama da naira 160, saɓanin a baya da ake siyar da litar man a naira 145. A makon da ya gabata ne dai kuma farashin wutar lantarki ya ruɓanya, wanda hakan ke ƙara sa kayayyaki na ƙara tsada a kasuwanni. Jama'a na kokawa dangane da yadda al'amarin ke neman gagarar talaka, musamman a wannan lokaci da mutane da ba su daɗe da farfadowa daga hutun dole na cutar corona wadda ta sanya zaman gida a dole a wasu jihohin Najeriya ba. Ko da yake idan aka yi duba ga yadda farashin kayan ke tashi tun kabannin tashin man fetur da wutar lantarki, za a ga cewa hakan ba shi da alaƙa da tashin farashin man ko wutar lantarkin. Sai dai wasu mutanen na zargin sakacin gwamnati a kan lamarin, wanda ya sanya manyan 'yan kasuwa ke saka farashin da suka ga dama a duk lokacin da suka ga dama.
Har ga Allah, babban matsala gwamnati ce za mu ce, saboda ta zuba wa manyan 'yan kasuwa ido, kowa ya yi farashin abin da ya ga dama.
Gaskiya matsaloli sun afku yanzu, kawai dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu abin da muke siyan shinkafa ma a jiya an siya shinkafa 27,000, kwano 1,600. Eto shugabanni ya kamata dai su ji tsoron Allah, shine abin da ya kamata, sabi talaka dai yau in ya samu na gobe ma tunani yake, wani ma in ya fito ba ya samu, haka yake daurewa ya koma, sai dai abin da ya samu je ba iyalansa haƙuri.
Shugabanni za mu ɗora gaskiya alhakin wannan tsadan masarufin kayayyakin abinci. Ta yadda za a magance wannan matsalar guda ɗaya ce, gwamnati tun da namu ya mana karanci a buɗe boda a shishigo mana da kayan mu nema mu saya a nan, shine kayan abinci zai arha.
Eh, gwamnati ce take da wannan haƙi, idan ta warware komai komai zai iya samuwa, ko ba ka bari.
Matsala ta yi yawa.
Eh to, duka dai kowa dai da laifinsa, saboda gaskiya masu nomawar ma da laifinsu, kuma gwamnati ma da laifinta. Amma matsala ɗaya da muka samu shine, kaga yanzu dai mu ɗauki kamar abin da muke sana'a da shi, kamar garin kwaki. Kaga dai da garin kwaki naira 8,500 ne buhu ɗaya, amma yanzu ana ikirarin naira 19,000. Wanda ake sayarwa 4,500 shine yanzu ya koma kusan naira 12,000. Wanda ake sayarwa 5,000 yanzu ya koma shine naira 11,800. To matsala dai mu yi wa kanmu maslaha gaba ɗaya, mu nemi maslaha dai, mu roƙi Allah Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi.
Abin da ke faruwa kasan abin nan da 'yan kasuwa da mu da kowa duk muna da laifi. Don shugaban kasa, abin da za mu ce laifin shugaban kasa shi kadai ne, yana wasu abubuwa ba zai tsawatar ba. A'a, abin da za a kawo ƙarshen lamarin shi ya tayi tsaye, mu ma mu kan gyara halayenmu, mu ji tsoron Allah, mu gyara halayenmu, mu fuskanci Allah, shine zai kawo mafi sauƙi.
Malam Lawal Habib malami ne a kwalejin fasaha ta Kano ɓangaren tsimi da tanadi. Ya bayyana hakan a matsayin hanyar haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Sai dai ba ta haka ya kamata gwamnati ta ɗauka ba. Duba ga cewar mutane za su wahala saboda halin da ake ciki na tsananin talauci.
Ita gwamnati ita ce take juya akalar tattalin arziki. Daga lokacin da gwamnati ta rufe economy na duniya gaba ɗaya da ya rufe, wato dama ana zaton cewa duk sanda kasuwa ta rufe ba mai sana'a, ba mai sana'antarwa, babu mai motsi, babu komai. Ran da duk aka buɗe kowa abin da ya tara yake kashewa, kuma ba a sana'antar da waɗansu abubuwa ba. In factory ba ta sana'antar da abubuwa, kayanta dole zai tsada, saboda za a samu abin da ake kira supply shortage. Saboda haka duk kayayyakin da ake sana'antarwa da wanda ake shigowa da su babu damar su shigo. Masana'antu ba kasafai suke ayyuka ba, kuma yawan masana'antunmu da irin buƙatunmu yanzu misali in ka duba Kano da muke da miliyoyin mutane, ya zama na cewa waɗansu masana'antun da yawa da ba don gwamnati ta yi ma wani saurari tunani da fargajaji nan da nan an buɗe masana'antu musamman na abinci da sauransu ba, da kusan hauhawar farashin ma sai ta fi haka, saboda babu wanda zai shigo kasuwa a rufe, abin da ake da shi ya ƙare, wanda yake in stock ya ƙare, babu wani new products. Saboda haka duk wannan dama a ƙa'idan aka buɗe aka rufe tattalin arziki ana buɗe shi, wannan hauhawar farashi dama zai zo. To shi yasa abin da gwamnati ta yi kamata ƙoƙarin ta yi, ta saukar da farashin abubuwa, ta kuma yadda za ta saukar da farashin abubuwa shine ta ba wa 'yan kasuwa manya da matsakaita da ƙanana dama, tun daga kan mai yalo, Da mai makaneza da mai duk suna da buƙatar ka sakan musu mara, ka buɗaɗa musu, saboda yanzu kowa jarinsa ya ƙasa, mai babban jari da mai ƙarami.
Ya ƙara da cewa ko da ƙasashen Turai ba su ɗauki irin matakin da ƙasar Najeriya ta ɗauka ba saboda sassautawa al'ummar ƙasar su.